Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Afirka TV 3 ta farkin rayuwa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da ke mai da hankali wajen zakulo muhimman al'amura da suka shafi rayuwar mutane ta yau da kullum, musamman abin da ke da alaka da rayuwar matasa. Shirinmu na yau ya samu bakuncin ɗaya daga cikin zakakuran matasa waɗanda ke ba da gudunmawa wajen horar da matasa da kuma samar da ingantattun matasa a cikin al'umma, wanda a yau kamar da na gabatar muna tare da Malam Awwal Bashir Suleiman, wanda aka fi sani da Ausak ko Ausak ba wannan ba, amma dai Malam Awwal Bashir kamar yadda muka gabatar ɗaya ne daga cikin matasa zakakurai da ke ba da horo da kuma wato hanyoyin da za a samar da matasa nagari, wanda kuma duba da irin yanayi da halin da ake ciki a musamman wayannan lokuta da ake kuka da matasa, muka ga dacewar gayyato wannan zakakurin matashi domin tattaunawa tare da shi akan wannan maudu'i da ke da alaka da wato hanyoyin gina matasa masu manufa. Malam Awal, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a yanzu, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa.
Barkanka dai Malam Muhammad.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda aka sani, matasa su ne ƙashin bayan al'umma kamar yadda muke faɗa kullum. Idan matasa suka gyaru, babu shakka al'umma za ta gyaru.
Tabbas.
Yayin da idan matasa suka lalace, suka gurɓace, Allah ya kiyaye, to al'umma ba za ta ga da kyau ba, kuma al'umma ba za ta taɓa ganin ci gaba ba. Ko da kuwa an ci gaba, wayannan matasa za su iya dawowa su mai da gaba baya, ma'ana za su ci gaba da kasancewa kullum ƙalubale a cikin al'umma.
Tabbas.
Irin waɗannan shirye-shirye na matasa da ake gabatarwa, sawa'un a wannan tasha tamu ta Afirka TV 3 ne ko a wasu tashoshin, babban manufa shine a samar da kyawawan matasa da za su zamanto abin koyi a wurin kowa da kowa. Sannan kuma wannan shiri yana wato ƙara ƙaimi wajen nuna abubuwan da su kawo gyara a duk lokacin da aka samu zamiya a cikin rayuwar matasa. Babu shakka wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, hanyoyin gina matasa masu manufa, maudu'i ne da ya kamata kowa ya matso ya saurara, sawa'un iyaye ne mata ko iyayenmu ne maza, ko kuma a'a shugabanni ne a matakai mabambanta, hatta da malamai na makarantu da sauran masu faɗa aji a unguwanni da sauran gurare. Kada in cika ku da surutu, zan koma zuwa ga bakon namu Malam Awal Bashir Suleiman Ausak domin ji daga gare shi. Malam Awal, a al'adar wannan shiri, kafin mu shiga cikin maudu'in mu gadan-gadan, mukan yi shimfiɗa domin wato mai kallon mu da sauraron mu ya fahimci na muka dosa.
Tabbas.
Za mu so mu fara jin shimfiɗa kafin mu ninkaya cikin wannan maudu'i na hanyoyin gina matasa masu manufa.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Malam Muhammad, wato ka iya cewa a wannan zamanin a yanzu ana ta kuka da matasa, cewa matasa sun lalace, matasa sun zama kaza, ai matasa, ai matasa kaza, ai matasa kaza. Ƙorafe ƙorafe yayi yawa.
To za ka samu cewa wannan ƙorafe-ƙorafen da ake ta yi wato suna da alaƙa da mu kanmu da muke kawo ƙarar.
Mm. To.
Wato kusan ka iya cewa kamar ko sakacinmu ne ko kuma tun asali ba mu abin da ya dace ba.
Mm. Na'am.
Akwai wasu abubuwa da muka bari na wato asali wanda waɗannan abubuwan su ne za su iya samar da wato matashi wanda yake mai manufa.
Mm. Mm.
To amma sai zamo tun lokacin da matashi yake yaro an kuskure waɗannan abubuwan.
Mm. Na'am.
To kuma yanzu da matashi ya girma, wala Allah ka iya cewa ko da za a iya dawowa a gina shi akan waɗannan abubuwan, to za ka samu abu ne wanda yake mai wahalar gaske.
Mm. Mm.
Za a sha wahala, ba don kuma ba saboda mai turren gini turren zane, ice tun yana ɗan ƙarami ake tankwara shi kai ya ƙara.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Ake tambaya.
To lokacin da zamo ice wato ya riga ya bushe, zai wahala tankwarawa.
Haka ne. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To da haka kaga tun da zai wahala tankwarawa yanzu me rage?
Mm.
Sai dai mutane su ta korafin cewa wannan icen ya ƙi tankwaruwa, wanda da tun farko an riga an tankwara wannan icen, to ba za a samu wannan matsalar ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To da haka sai mun ga cewa wato yana da muhimmanci ya zamo hatta iyaye waɗanda su ne ko mun ko mun so su ne waɗanda suke renon waɗannan matasan tun lokacin da suka haife su.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
To sai ya zamo wato ya kamata a ce iyaye sun san yadda ya kamata a ce sun gino wato matashi wanda yake mai manufa, ta yadda idan ya taso ba ƙorafi za a yi da shi ba, zai zama wato ainihin yana yin abubuwan da za su amfani al'umma ne.
Mm. Haka ne. Abin alfahari. Haka ne.
To da haka shi yasa wannan batun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kenan za ka iya cewa mafi yawanci duk waɗannan matsalolin namu da suke faruwa a yau, wato turren gini turren zane, tun farko ba abin da ya dace ba ne ba.
Gaskiya ne. Mm. Turan zane, na'am.
Da an yi ba za a samu waɗannan matsalolin ba, ko kuma ko da za a samu, za ka samu wala Allah ba zai wuce kaso 80, kaso idan ka zurbe ne ka iya cewa kaso 70 ba.
Mm. Mm.
Amma yadda ya zama korafin ya yi yawa a yau, to ya kamata duk mai hankali ya tambayi kansa me dalilin da ya sa waɗannan abubuwan suke ƙara yawaita.
Na'am. Haka ne. Mm.
To da haka sai mu gano cewa wato waɗannan abubuwan wato da ya kamata a yi tun farko su ne a kuskure, wani da an yi su da za a samar da matashi wanda yake mai manufa, matashi wanda yake wato ainihin zai amfana kuma ya amfanar.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka ne. To Allah saka da alkhairi Malam Awwal Ausak.
Amin amin Malam Muhammad.
Akwai wato ɓangarori da ya kamata a ce mun kalla da dama a batu na wato gina matashi ko kuma samar da matasa waɗanda suke masu manufa.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa a jawaban da ka gabatar na lura kamar ka fi wato jingina nauyi zuwa ga su kansu iyaye.
Tabbas.
Tare da cewa akwai wato iyayen da ke ƙoƙari, amma kuma sai a waye gari yaro ya lalace, iyayen ma ba za su iya sanin yaushe ya tsinci kanshi a wannan yanayi ba.
Tabbas.
Wataƙila akwai wasu dalilai da dama.
Tabbas. Na'am eh.
Amma duba da wato yadda ka bayyana wayannan gwalagwalan bayanai a shimfiɗarka, za mu so mu bi abin mataki-mataki.
Na'am eh. Na'am.
Wataƙila samar da matashi mai manufa yana da alaƙa da wato irin inda ya taso da kuma iyayen da ma suka rene shi, wataƙila addininsa ko kuma al'adarsa da sauran abubuwa da ke da alaƙa da wannan.
Na'am. Na'am tabbas. Na'am.
Mu kalli wayannan abubuwan, musamman batu na wato tushe, kafin mu shiga cikin ragowar matakan.
Na'am. Na'am.
Shin a mataki na farko menene ya kamata a ce matashi ya fara horuwa da shi ko kuma ya fara samun wato kansa ta hanyar rayuwa da shi kafin wato ya ma san rayuwa yadda ya kamata?
Na'am. Na'am. To, wannan matakin na farko Malam Muhammad, wato abu ne guda ɗaya amma yana da 'ya'ya.
Mm. Mm.
Wato akwai abin da ake kira da kamar bina'ul qana'at a larabci, wanda turanci za ka fassara shi da kamar irin norms and values.
Mm. Mm.
Wato abubuwa ne waɗanda suke na al'adu masu kyau da kyawawan ɗabi'u da manufa da wato aƙida, kamar ka iya cewa mu in za mu kalli ma'anar da faɗinta, misali abubuwan da suke da alaƙa da zuciyar matashi, ya kamata a ce a karan farko an gyara waɗannan abubuwan, ma'ana an gino shi a kai.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Idan ya zama ba a gino matashi akan wannan gaɓar ta farko ba, yawwa, suke da alaƙa da zuciyarsa, wanda kuma a nan za ka samu wannan ne zai haifar da kyawawan ɗabi'u, zai haifar da Wato manufa ta matashi, me yake so ya zama nan gaba.
Mm. Ma'ana abubuwan da ke da alaƙa da zuciyarsa. To. Mm. Mm.
Sannan hatta abin da ya shafi addininsa dina da alaka da wannan.
Gaskiya ne.
To wannan dina ƙarƙashin wato kamar ka iya cewa abin da ake kira da bina'ul qana'at. Misali mu ɗauki abu na farko shine misali kamar addininsa. Idan ga matashi ba shi da addini, to bai samu training a bina'ul qana'at ba.
Na'am.
Ma'ana bai samu horo ba, bai samu wannan horon daga wajen iyayensa ba, sai ga yana wasare da addini ya taso. Shine za ga idan mutum ya zo lokacin zai sallah, sai abin da ya kira da kamar a me suke kiranta, ko yar faki ne ko kotan kuciya ko wani abu makamancin haka.
Eh, haka ne.
Me dalili? Saboda aƙidarsa bata gina ba.
Haka ne.
Misali kamar alaƙarsa da Allah maɗaukin sarki, zaka samu tsoron Allah da ya kamata a ce matashi ya samu, in zai abu ya tuna cewa kai, Allah fa yana kallo na,
Mm. Na'am.
ya dinga jin tsoron Allah da abin da zai ji na halarto da Ubangiji. Irin yadda matashi ya zauna yana kallon fim na batsa, ko ya je tafi gidan shaƙatawa irin wanda yake na saban Allah da sauransu, to idan ya zamo ya samu gini a wannan ɓangaren alaƙarsa da Allah maɗaukin sarki, to sai ka samu matashi ba zai wasarare da wannan abu ba, sai ya zama kamar ya bi jikinsa.
Haka ne. Eh, haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Duk lokacin da ya zamo ya abin nan ya samu wannan horon yana yaro, to har ya girma, to za ka samu duk inda ya je yana tuna wannan abin, wannan tsoron na Allah maɗaukin sarki na tare da shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
A ƙarƙashin wannan misali akwai abin da sai kira da alƙiyam shi ma, kamar irin ko kyawawan ɗabi'u haka ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Misali matashi ka samu maƙaryaci ne, to lokacin da yana yaro bai samu horo ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Haka samu da iyayenmu misali lokacin da muna yara, in da kai abu sai a ce kai mai ƙarya faɗan wuta, a ce kar kai, in kai ƙarya za ka shiga wuta.
Mm. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
To in yaro ya saba da wannan abin yau da gobe, yana tasowa da wannan abin, sai ka samu ya bi jikinsa.
Mm.
Idan yana matashi sai ka samu mutum ne mai gaskiya, ba za ka samu yana yawaita yin ƙarya ba.
Gaskiya ne. Mm.
Haka misali abin da ya shafi kamar cin amana, a samu matashi na cin amana, bai damu ya ci kuɗin wane ba, bai damu ya saci kuɗin wane ba idan an bashi amana ko wani abu makamancin haka.
Mm. Haka ne. Mm.
Misali ka bashi a daidai sau ko wani abu makamancin haka, ko babur mai kafa uku kuma mai kiransa, misali ka bashi aiki, wani sai ga dandanan ya je lalata babur din, baya ka balance, wani abu makamancin haka, kuma yana samu abin da yasa saboda me?
Mm. Mm. Mm.
Wannan abun da suke na alƙiyam, kyawawan ɗabi'u, babu shi a tare da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Tun lokacin da yana yaro bai zama ya gina akan wannan abun ba.
Mm.
Da ya ginu sai ka samu lokacin da aka bashi amana irin wannan abubuwan abu ne mai sauƙi.
Mm. Mm.
Har lokacin da ya zama ya iya sana'a, ka bashi sana'a misali ka zai ce zai ma fenti ko ma gini, ba zai ince ka ba, saboda me?
Mm. Gaskiya ne.
Ya gina akan waɗannan alƙiyam ɗin.
Mm.
Kama idan ya zama bai gina fa, me kake tunanin zai faru?
Mm. Za a samu akasin haka.
Yawwa, lokacin da yake matashi to sai ga ana samun irin wannan matsalolin, ana ta korafi. To sai a duba sanda yana yaro an gino shi akan wannan abin, ya gina akan alƙiyam, to da wahala ka samu ya gina akai.
Mm. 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 Haka ne.
Haka akwai abubuwan da ake kira da misali kamar tumuhat, kamar misali ka iya cewa kamar ko ambition ko wani abu, yau manufofi, me yake so ya zama nan gaba a rayuwarsa.
Mm. Manufofi kenan. Mm. Mm.
Irin yadda za ga matashi yana ta yawo, sai ya girma sannan zai fara tunanin ya kamo can, ya kamo can, kaza nake so na yi, kaza nake so na zama, ina so in zama malamin makaranta, ina so in zama likita, ina so in zama kaza.
Mm. Mm. Mm.
Ka samu duk matashi ba shi da manufa, sai a wannan lokacin zai fara nemo kansa manufa.
Mm.
To tambayar shi ne, lokacin da yana yaro kafin ya zama matashi, shin an gina shi akan at-tumuhat dan ya zama ya taso ya zama matashi wanda yake mai manufa a rayuwarsa?
Mm.
Za ka samu da wuya ka samu ya gina in dai ka samu matashi na da irin wannan matsalar.
Na'am.
Wanda da a ce an gina shi ya ginu, ya samu wannan wato horo a wannan at-tumuhat din ko waɗannan abubuwan na wato kamar manufa da abin da yake so cimma a rayuwa, ba za a dinga samun wannan matsalar.
Mm. Mm.
Za ka kuma misali tun yana yaro idan ka fuskanta, za ka yi kamata ka fuskanta matsayinka na mahaifi.
Mm. Haka ne. Na'am.
Misali wannan sai ga kullum yana ci a siyo bindigar wasan yara, to wannan watakila so yake zama ko jami'in tsaro ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm.
To ya kamata ka taimaka masa ya zama ya gina a wannan manufar. Sai ga yaro yana tasowa yana zama matashi, sai ka samu watakila har ya zama sojan.
Mm. Ya saita kansa, gaskiya ne.
Kaga ya zama da manufarsa kuma zai amfani da zai zama kuma wato ya zama mai amfani a cikin al'umma.
Mm.
Amma ba sai ya girma ya fara tunanin kama kama ba, a nan ne kuma zai je kamo abin da wani ba shi da abin da ya dace da shi ba.
Mm.
To me kake tunanin zai faru? Ko ya shiga wannan layin ba za a samu abin da ake so ba, saboda babu wannan abin haɗin.
Haka ne.
To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke ƙarƙashin wato ainihin ita wannan gaba ta wato ta farko ƙarƙashin wannan wato bina'ul qana'at ɗin.
Mm. Mm. Na'am, wato a cikin bayanin da ka gabatar Malam Auwal Ausak, akwai batu ko kuma ka tattara wannan amal ko alqada'at nan da ka kira su kamar wasu abubuwa ne da ke da alaƙa da gyaran zuciya.
Na'am. Na'am, eh.
Yawwa, ko kamar ka ce gina zuciyar matashi, tunda jikin mutum kaga akwai zuciya wacce sannan kuma akwai gangar jiki, wanda ita wannan zuciyar kusan gangar jiki shi yake sarrafa ta.
Wanda kuma ita gyaran yawwa. Haka ne.
Za ka samu wataƙila abubuwan da za mu bayani wataƙila kuma zama suna da alaƙa da gangar jikin kai tsaye, amma dan wannan zuciyar muke so mu zama matashi, ta zuciyar matashi muke so yawa ya zama ta fara wato ginuwa.
Kuma ka san na na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Wannan gabar dai ta ƙara tuno min da wato a dunkule.
Na'am eh.
Ka san wai an ce duk sanda mutum yake gabatar da bayanansa, musamman a irin al'ummar Malam Bahaushe, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wataƙila zai fi ganin abin da girma.
Na'am eh. Na'am eh. Alaihi wasallam. Na'am. Allah sarki, tabbas. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka da idan ta gyaru dukkanin gangar jiki za ta gyaru, idan kuma ta gurɓace dukkanin jiki ya lalace.
Na'am eh. Ji ya gyaru. Na'am eh. Na'am eh. Allah sarki, na'am tabbas.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce me?
Zuciya.
Ita ce zuciya.
Tabbas eh.
Wato wannan bayanin naka a dunkule kamar yana haska mana wannan fassara ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan zuciya.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam, tabbas haka ne. Shikenan, ka aka na zama wannan gaɓar ta farko ta wato wanda take da alaka da zuciyar matashi ta gini yanda ya kamata, za ka samu da duk abin da aka zo wanda yake da alaka da gangar jikin matashi ba za ka samu zai zo da sauƙi, zai zo da sauƙi.
Mm. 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 Malam Awal, ka ambaci abubuwa da dama a wannan gabar ta wato gina matashi ta hanyar wato horar da zuciyar shi zuwa ga kyawawan ɗabi'u.
Na'am eh.
Abubuwa ne masu matuƙar tarin yawa, duk da cewa akwai tambayoyi da za su iya biyo bayanta, duba da irin wato a yanzu kamar yadda dai a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara akan cewa hakika ɗayanku zai ta yin aiki na mutanen ƙwarai irin aikin yan aljanna, wani kuma zai ta yin aikin banza irin na mutanen wuta.
Na'am eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am eh. Na'am. Na'am eh, tabbas. Mutanen wuta. Na'am eh.
To daga ƙarshe a manufar hadisin a taƙaice yana nuna cewa wato na ɗan aljannan nan zai iya zuwa ya jirkice alƙalami ya canja ya koma yana aiki irin na yan wuta, ko kuma na ɗan wuta ya koma yana aiki irin na yan aljanna.
Yawwa, irin na yan wuta. Na'am tabbas. Yawwa eh, irin na yan aljanna.
A irin wannan zamani da muke rayuwa, zamanin social media,
Na'am eh, tabbas.
za ka tarar duk da cewa wasu matasan za su taso da manufa, amma kuma sai ka tsince su a social media ko a wata duniyar ta zamani ba da irin horon da suka samu ba daga gida ko kuma daga makaranta misali.
Na'am. Na'am tabbas. Na'am. Daga gida. Na'am eh. Na'am eh.
Duk da za mu so mu san dalilin da yake haifar da irin wannan, amma za mu yi ƙoƙarin haɗa wannan da wato watakila bayan gina ita wannan zuciya da abubuwan da suka dace, akwai abubuwan da ya kamata kuma mutum ya dosa, tunda ya riga yana jin cewa ya zaba ma kanshi hanyar da take mafi dacewa.
Na'am eh. Na'am. Tabbas. Na'am tabbas.
To ya ya kamata matashi a ce ya sama wa kansa wata wato wani hadafi mai kyau ko wata manufa da zai dinga tunkararta ba tare da samun zamiya ko sauka akan layi ba?
Na'am. Na'am. To wato shi wannan gabar ka iya cewa kamar gaba ce mai zaman kanta,
Mm.
wanda kusan abubuwan da mutum yake gani misali kamar ko a social media ko ita misali a ce kafar sada zumunta ko wani abu makamancin haka, har ya zama ginin da aka mai a gida wala Allah ya zo ya canja.
Mm. Mm. Mm.
To ni akwai abubuwan da nake kallo. Na farko shine wannan ginin da muke magana, shin ya gini sosai ko yanda ya kamata?
Mm. Mm.
Domin in aka ce gini, an gino abu kuma gini wanda yake mai kwari, to bai yana da wahalar rushewa.
Mm. Haka ne.
Abubuwan da zaka samu daga baya za su mai tasiri, galibi ba su cika rushe shi gaba ɗaya ba, sai su girgiza shi.
Mm. To, haka ne.
Za su iya girgiza shi, amma ba lallai zama ya zo ya rushe gaba ɗaya ba. To shi yasa ake so a karan farkon an tashi ginin ya zama gini ake yi da gaske.
Na'am. Mm.
Abu na biyu kuma wannan tasirin shi yasa muke gaya mutane, wanda wataƙila a cikin gaɓoɓin da za su biyo baya zai iya zama wannan gaɓar ta faɗo, shine lokacin da zaka tafi zuwa ga wannan kafar da kake kallo wacce take ƙoƙarin canja maka tunani, misali ya zama wannan ginin da aka maka a gida yana ƙoƙarin rushewa, to ya kamata mutum ya zamo misali yana da ido.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Haka ne.
Menene ita wannan kafar? In na shiga me za ta amfane ni? Me ake koya a cikinta?
Mm.
Mutum ya zamo yana da irin wannan tambayoyin.
Mm.
In ya zama zuciyar ta gyaru, kamar yadda kai bayani misali hadisin Annabi sallama, in ya zama zuciyar ta gyaru duk zai samu amsa waɗannan cikin sauƙi.
Sama sama. Haka ne.
Zai iya gane abin da yake mai kyau da mara kyau cikin sauƙi.
Mm. Gaskiya ne.
Misali ina ganin wannan abin kawai wannan abin ba mai kyau ba ne ba, domin mun yi bayani a alƙiyam kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Zai duba, zai fara awo ne cewa A to wannan ne abubuwan da aka gina ni akai, mahaifina ko mahaifiya ta gina ni akai na kyawawan ɗabi'u, bai dace da wannan abin ba.
Na'am.
Ga wani abu ya zo, kai ya ci karo da abin da mahaifiya ta gina ni akai, kai wannan ya ci karo da abin da mahaifina ya gina ni akai. To daga lokacin mutum zai ga cewa wannan ba abubuwa ne mai kyau ba.
Wataƙila kuma a iya sirka masa da addini sai ya zamanto kamar wani madubinsa.
Yawwa, yawwa, wani madubinsa.
Tunda a cikin kissoshin da ke cikin Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗannan gabobi, misali ga kissar Annabi Yusuf alaihi salam, yana matashi ya tsinci kanshi a halin da zai iya samu kafar za ta iya zamewa, amma ya ce ma'azallah, ya ce ina neman tsarin Allah ga Ashabul Kahfi.
Yawwa, na'am, sallallahu alaihi wasallama, yawwa, alaihi salam, na'am, eh, ƙwarai, tabbas, eh, na'am, tabbas, tabbas. Wannan gabar, abin da ya sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi wannan furucin saboda ginin da ya samu akan alƙiyam.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Da bai gina akan alƙiyam ba, ba zai iya wannan abin ba.
Na'am.
Da wani matashin ne kawai sai ka samu ya zirma. Ai to har zai ce annabi ne ko na maka, amma idan ka tsaya kalli farkon kissar za ka samu cewa ya samu horo daga mahaifinsa.
Gaskiya ne. Mm.
Ya samu horo daga mahaifinsa.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar kissa Ashabul Kahfi, su ma za ka samu ne, za ka samu sun samu wannan bina'ul qana'at ne, sun ginu.
Mm. Mm.
Isa ga lokacin da suka fita din ne suka ce suka lan nad'u min dunihi ilaha, in dai a wannan layin ne wajen bautawa nan Allah ba za mu taɓa canja ba.
Mm. Mm.
Isa wanda misali wanda ka iya cewa yana daga cikin wanda suka yi ƙwarin kawo waɗannan abubuwan da za a gina matasa wato akan manufa, wato a Dr.
Mm.
Lari, za ka samu ya haska abubuwa irin waɗannan, makamanci wato makamancin abubuwa waɗannan, cewa lallai fa idan fa mutum ya gina ɗin fa duk inda aka je ba zai canja ba.
Mm. Mm. Mm.
Da wuya ka samu ya canja cikin sauƙi.
Haka ne.
Shi za ka ji wani an ce ra'ayi riƙau ne da shi, akwai aƙida, ya kaza akwai aƙida, akwai riƙo da Allah lokacin samun bina'ul qana'at ne yanda ya kamata, kuma wato daga tushe.
Haka ne. Mm. Mm. Wato Malam Awal, wannan bayanin da kake gabatarwa sai ya tuno min da wato irin yadda mutanen yamma suke ƙoƙarin gina zukatan mutane ya sha bamban da hanyar da addini yake so ya gina zukatan mutane, wanda kuma galibi irin wannan shine halin da muka tsinci kai a ciki, wanda da yawan matasa abin da zai zamanto na shaidan, aikin shaidan, sun fi ƙoƙarin sauƙaƙa shi akan aikin da yake na horarwa na Allah subhanahu wataala.
Na'am, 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 na'am,
Akwai wani bidiyo da na wuce ɗazu a cikin Facebook, ɗaya daga cikin ƙasashe na Turawa, ba zan iya tuno sunan ƙasar ba, amma dai yadda aka hasko wato kamar 'yan gudun hijira ne musulmi a wannan ƙasar.
na'am, eh, na'am, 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 eh,
To sai ita gwamnatin ƙasar take zuwa take ɗauke yaransu, tana ba su yana cewa dokar zama a ƙasarmu shine in kai musulmi ne sai mun ɗauke ɗanka mun je ya samu horo daidai da irin horarwa ta ƙasarmu, gudun kada ya tashi ya zama ɗan ta'adda kamar yadda suke faɗa.
subhanallah, subhanallah, na'am, eh, eh, suna kallon musulmi a matsayin 'yan ta'adda.
Suna kallon musulmi a matsayin wanda suke 'yan ta'adda ko na mai kama da wannan.
Subhanallah,
Kaga kenan idan muka kallo na za mu cewa wato waɗannan abubuwa da wato kuke haskawa kamar wasu abubuwa ne waɗanda mutanen yamma sun ɗauke su kamar wata aƙida ce, a daidai lokacin da mu musulmi, musamman irin malam Bahaushe yanzu yake kuka da ɗansa ko kuma da matasan da suke rayuwa a tattare da shi na al'ummar Hausawar, cewa wato sun fita a biyayya, ba sa yin abin da ya dace.
na'am, eh, na'am, na'am, tabbas, na'am, tabbas, eh, na'am.
Kana ganin cewa anya sakacin ba tarayya aka yi ba tsakanin su kansu hukumomi da iyaye da sauran masu faɗa a cikin al'umma?
Duk mun haɗa a ciki, duk kowa dole ya zamo ya shigo ciki.
Na'am.
Saboda misali kamar a cikin al'umma idan laifi ya zamo yana yawaita, za a zargi jami'an tsaro, ko da ba su suka jawo ba.
Na'am. Haka ne.
Za a ce me yasa ba su yi maganin wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Shi sa mafi yawanci abubuwan da suke faruwa a dole ya zama kowa ya shigo ciki.
Gaskiya ne.
Wannan ka'ida ne, kowa ya zama ciki. Kamar magana da kai misali yanayin ko su mutanen yamma ko wani abu makamancin haka, lokacin da ya zamo an haifi yaro, wannan ita ce ka'idar ta farko, abubuwan da zai koya.
Mm. Mm. Na'am.
A ƙarƙashin wannan akwai abin da suke da almabadi, shi ma zai iya shigowa ciki, kamar principles, wato ƙa'idodi ne na zamantakewa waɗanda suke kawai sanannu ne a gurin mutane, ba dole sai sun zama a rubuce ba, amma dai kuma san kamar kyawawan ɗabi'u ne wanda suke gama gari, kamar girmama na gaba da mutum, ya girmama na gaba da shi, yana cikin bina'ul qana'at.
Mm. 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 Na'am. Haka ne.
Inda ake samun yanzu mutane dattawa suna ta korafin cewa matasa ba sa girmama na gaba da su, in sun gansu ba sa gaishe da su, babu bina'ul qana'at.
Haka ne. Mm.
Malam Muhammad, akwai garin da na ji Na yi mamaki lokacin mun je wata ziyara can wani gari ne, ba na so na kama suna.
Mm.
Wato wata kabila ce. Na ga wani abu ya burge ni yadda ba ka zato. Muna cikin tafiya a mota, muna zagaya masarautunsu. Sai ya zamo wato direban, sai na ga ya hango wani dattijo ko irin kamar tsohaka, sai na ga ya dakata. Ya tsere mota ya fakin, sai ya sauka ya je gaishe shi. Da ya gaishe sai ya da muka ci gabar tafiya. Na ce na ce ya na kai wannan abin haka? Na ce ko da ta windo kai magana ai ka gaishe da shi, na ganin ka ba laifi. Ya ce a'a, ya ce ai mu a cikin wannan al'ummar haka muke. Ya ce in dai gana gaba da kai ko a mota kake tafiya, in dai misali ya zama mutum ne wanda ake kimanta shi a cikin al'umma ko na, sai ka tsaya, ba za ka wuce shi ba, sai ka tsaya ka gaishe da shi, sannan kuma sai ka ci gaba da tafiya.
Haka ne.
To wannan abin ya matuƙar burge ni, saboda me? Duk akwai waɗannan abubuwan sun gina a kai.
Haka ne.
To me zai samu kuma yanzu ya zama korafi yana ta yawa cewa babu girmama na gaba, babu yana cin binawul qana'at, an rasa su. Kuma gashi korafi muke, ko mu da muke yin korafin misali, ko su dattawan da suke korafin a haƙuri, za ka samu wala Allah shi ma ba lallai ayan sun gina kan waɗannan abubuwan ba. Haka fa ke tafiya. Yana so yayan masu girmama shi, za ka samu shi kuma bai koya ƴaƴansa wala Allah inda ya kamata su girmama wani dattijan ko wani wanda yake misali na gaba da shi idan ya gani a cikin al'umma ba.
Haka ne.
Saboda mai mun yi wasa a karan farko da wannan bina'ul qana'at din, wanda ya kamata a ce kar mu wasa da shi tun lokacin da matashi yake ɗan ƙaramin yaro. Kai tun lokacin da ya fara magana bai kamata ya fara ganin waɗannan abubuwan a zahirance, don ya zama wato ainihin ya taso akan wannan har zuwa lokacin da ya zama matashi a rayuwarsa. Na'am.
Na'am. To akwai batu na kamar hadafi ko wato manufa a cikin al'amarin matasa.
Na'am.
Ka tashi amma kuma kana rayuwa ba tare da sanin ina ka dosa ba.
Na'am.
Shin wannan haƙƙi ne shi ma na iyaye da watakila shugabanni ko kuma malamai a makarantu, ko kuwa matashi shine yake da zauƙi, yake da ɗanɗanon ya ga cewa ga inda ya dace ya dosa?
Na'am. Haƙƙi ne na iyaye a karan farko.
Mm.
Saboda shi za muka ambaci ɗumuhat, waɗannan wato kamar ambition, kamar abubuwan da matashi yake so idan ya taso nan gaba ya zama ya cin masu a rayuwarsa.
Mm. Mm.
Haƙƙi ne na iyaye karan farko, domin tun yaro ba shi da ya kamata a gina shi akan wannan abu.
Mm.
Walala ma tun kafin shiga makaranta.
Mm.
Mafi yawanci za ka samu shekarun shiga makaranta, an ban da abubuwa suka canja, shekara 6 ne, shekara 7.
Mm.
Ɗan shekara 7 yana magana, yana tafiya, ya ɗan fara wayo, to ya zai iya fara sanin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Mm.
Irin yadda wasu ke misali, za ka samu in soja ne sai ga ya siyo ɗansa ɗan ƙarami kakin soja ya saka. Tun yana ɗan wannan shekarun, tun ma yana rafe.
Mm. Mm. Mm.
To kaga me a karan farko aiki ne na iyaye. Shi malami galibin a makaranta ne kawai shi yadda yaro zai yi. In ya zo misali ya fuskanci cewa yaron nan fa na fuskanci yana karkata ɓangare kaza, misali so yake zama injiniya, so yake zama malam makaranta, so yake zama kaza, so yake zama kaza, to bari mu ɗora shi akan saiti yadda ya kamata.
Mm. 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 Mm.
Bayan iyaye sun fara gina wannan, malaman makaranta suna taimaka musu. Ta inda hukuma za ta shigo shine lokacin da ya zamo yaro ya samu wannan haɗin haɗin ya gina a kai, to sai kuma hukuma ta shigo, sai daga cewa to irin wannan yaron ya kamata a gina su.
Mm. Mm.
Abinda ita kuma hukuma take wasa da shi kenan wani lokacin. Saɓanin wasu ƙasashen, yanzu za ka samu ko irin wasu ƙasashen mutum ya shiga wata hanyar taɓa, wato ya shiga ƙasar taɓa rauniyar hanya, za ka samu in dai yana da haɗin haɗin nan sun bincike shi, sun gano cewa wannan fa yana da wani hadafi a rayuwa wanda kuma wataƙila ya fara samun horo a wannan hadafin, za ka samu duk da taɓa rauniyar hanya shigo sai an amfane shi, ba za su ƙyale shi ba, sai an amfane shi saboda mai sanin muhimmancin wannan ɓangaren.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. To Malam Auwal, duba da ka taɓo batun wato manufofi, watakila akwai wasu hanyoyi da za su iya zamantowa hanyoyin da mutum zai samu ƙwarewa don wato ya ci ribar manufarsa, duba da duk inda ka kai ga sha'awar ka zama injiniya misali, idan baka bi abubuwan da za su baka dama ka samu horon da za ka zama wannan ba, bai zama lallai ka cimma ba.
Na'am, eh, na'am, tabbas, eh,
Haka a ragowar ɓangarori, hatta da ita kanta ƙwallon ƙafa ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, ya kamata a ce mutum ya samarwa kansa da ƙwarewa a harkar ko a kan gaɓar da ko matashin da yake so ya ƙware, hanyoyin da ya kamata a ce ya bi don ganin.
a tabbas, tabbas. Wato ina ganin wannan kamar idan mun shigo akwai gaɓar da za mu shigo wadda take da alaƙa da wannan, kamar ka iya cewa misali tanmiyatul maharat, irin kamar wato development na skills, abubuwa na ƙwarewa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Na ganin mun zo wannan gaɓar insha Allah za mu ɗan wato bawa Wato iyaye tare da matasan haske, tunda matasan dai su ma dai iyayen ne.
Mm.
Lalla da yawa za ka samu yanzu cikin matasa ma da yawa iyaye ne, so sai riga sun yi aure da sauransu, suna buƙatar su.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Duba da lokaci kuma na ga kamar akwai abubuwa da dama da kake so ka ambata.
Na'am, eh, tabbas, eh.
Baya da ita wannan wato gina zuciya, wani abu ya kamata a ce mun ƙara kalla wanda ya kamata a ce mun samu gina matasa wanda suke masu cikakken manufa?
Na'am, eh. Na'am. To, kana gama wannan gabar ta farko a matsayinka na mahaifi ko mahaifiya, sai ka tsallako gaba ta biyu, shine tartibul aulawiyat ko tawjihul ihtimamat.
Mm. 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 Mm.
Misali, a wannan gabar ana buƙatar ya zamo matashi sanda yake yaro ya san misali a wannan lokacin kaza ya kamata na yi, a wannan lokacin kaza ya kamata na yi.
Mm.
Lokacin tafiya makaranta ba lokacin kallon TV ba ne ba.
Mm.
Lokacin da ya kamata a ce na tafi masallaci, misali, yaro ya gane cewa ba lokacin wasa ba ne, ba lokacin da mace za ta ɗauko ya tsananta ba ne, ba lokacin da yaro in yaro mace ne wataƙila za a ce namiji ne za a ce a ɗauko motar da aka siyo mai ta wasa ko wani abu makamancin haka ba.
Mm. Na'am.
To idan ka yi wa yaro wannan, to za ka samu zai taso da sanin ƙimar lokaci, abu na farko.
Mm. Mm.
Sannan kuma na biyu, zai san menene abubuwan da suke priorities, wato abin da ya fi muhimmanci, sannan abin da ya fi muhimmanci.
Mm. Abin da ya fi, na'am. Mm.
Galibi yadda ake samu yanzu a yau matasa, misali, za ka zai iya ɗaukan awa 2 yana chatting, awa 3, awa 4, wani ma awa 5, wani ma in ya dasa idansa tun bayan isha sai kai ƙarfe 2n dare.
Mm. Mm. Na'am. Yana danna waya.
To babu tartibul aulawiyat, babu wannan yawa, babu sanin kimar lokaci da kuma sanin me ya kamata na yi yanzu, sannan abin da na kamata yanzu.
Mm. Ba Mm.
Misali a ce daga bayan isha zuwa ƙarfe 2, ai Malam Muhammad, ba ƙaramin awanni mutum zai in ya duba zai ga awanni ne da yawa.
Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan lokacin sai ka ji ya ce maka matashi ba da lokacin zuwa sauraron karatu, wai abubuwa sun yawa.
Mm. Eh. Na'am.
Misali, babu lokacin koyon sana'a, babu za ka samu waya tana cin awa 5 kallon TV.
Eh. Eh.
Za ka samu duk ƙwallon da aka dasa baya makara, ya tafi wannan lokacin.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
A daidai lokacin kuma da iya lokacin sallar isha ne ko kuma lokacin sallar magariba ko wani abu makamancin haka an dasa.
Mm.
To rashin gino shi akan tartibul aulawiyat, kawai sai ya zamo shi kawai yanzu abin da yake fahimta tun da kallon ƙwallo ne yanzu, ai sallah ba ita ce wato abin da yake ya fi muhimmanci a wannan lokacin ba, wanda bai gini ba.
Mm. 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 Haka ne, ko kuma ya baiwa wannan abun da ranshi yake so muhimmanci fiye da abin da ya fi dacewa.
Yawwa, muhimmanci fiye da abin da yake ya fi muhimmanci. To ta yaya kake tunanin matashi zai taso wato ya samu ci gaba a rayuwarsa bayan ya batar da kwanaki da awanni da ranaku da shekaru duk sun tafi a banza?
Haka ne. Mm. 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 Kuma ka san wannan gabar da ka ambato, wato za ta iya kasancewa idan duk sanda aka samu wato rashin direction na fifita abin da ya fi dacewa sannan abin da ya fi dacewa, ko da aiki ka ɗauki mutum ba lallai ka samu nasara ko ka ji daɗinsa ba.
Na'am, eh. Na'am, eh. A tabbas, wannan ma'aikata masu ɗaukan aiki wato suna ƙorafi da matasa.
Eh, eh, haka ne.
Kaji an ce mutum ya tafi gurin aiki amma ya ɗige da chatting, ya ɗauko wayarsa. Tabbas, wallahi haka ake yi.
Haka ne, na'am.
Wai ya ɗige da chatting, har an gano shi da kira akwai CCTV kyamara gurin, an hango shi yana chatting, a kira shi a taimasa magana, har ta kai ta kawo ya rasa aikinsa, an kore shi saboda rashin sanin me.
Eh, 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 eh. To wasu ma rayuwar tasu gaba ɗaya ta koma online.
Ta koma online.
Yana kan kwamfuta yana aiki, idan ƙarfe 2 ta yi, maimakon a ce ya yi ƙoƙari ya sallami mutanensa an kusa rufe duty, sai ya ɗauko waya ya ce to ga mu nan muna program ko ga mu nan muna kaza.
Yawwa, yawwa, ka gani? Na'am,
So irin wannan dai kusan duk suna daga cikin abubuwan da ke yin nuni a kan cewa ana rayuwa ba tare da sanin abin da ya fi dacewa a rayuwa ba.
tabbas. Shi yasa za ka samu kaso 70 na lokutan matasa a yau suna batar da shi a abubuwan da ba za su amfane su ba, abubuwan da ba za su kawo musu cigaba, saboda tun farko ba su gina akan wannan tartibul aulawiyya din ko tawjihul ihtimamat ba.
Na'am. Mm. La ilaha illallah. Mm. Mm. Na'am.
Da sun gina kan wannan duk ba za.
Kuma duk da cewa lokaci yana hararan mu, amma akan wannan gabar sai shi ma dai ita wannan gabar da ta ƙara tuno min da hadisi Annabi sallallahu alaihi da yake cewa wato ka ribaci wasu abubuwa biyar kafin abubuwa guda biyar.
Yawwa, na'am, eh. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am, na'am, kaman abubuwa guda biyar.
Daga ciki sai ishara akan cewa samartaka kafin tsufanka.
Tsufanka, yawwa,
To haka kenan duk mutumin da ya zamanto cewa bai gina rayuwarsa a waɗannan kwanaki na samarta ba, a shekarun samarta, idan ya zama cewa kana rayuwa wasarere, rayuwa kara zube, to wataƙila haka mutum zai wuce har mutuwarsa, har tsufansa da mutuwa.
na'am. Wasarere kawai, duk abin da ya zo maka za ka yi, ba tsarin lokaci, babu sanin yanzu ne ya kamata na yi, yawwa, eh, yawwa, kaza ya kamata na yi sannan na yi kaza. Za ka samu zai iya bin sa wannan har tsufansa, sai ka samu ba shi da tsari.
Ba manufa.
Sai ka ji an ce wani ba shi da tsari, a rayuwa yake ta ci barkatai kawai, wannan duk abin da ya zo masa kawai yake.
Haka ne. Eh, eh,
Za ka samu kuma irin wannan, za ka samu Duk tsari da ake yi na lokaci, ko a cikin gida zaka samu bashi da tsarin lokaci.
eh, Mm. Mm.
Hatta lokutan matansa bai san lokacin da ya kamata ya ba matarsa lokaci ba. Zai iya dawowa yawan wannan ne kawai sai ga lokacin matarsa ne, amma ya ɗauko jarida, babu tartibul aulawiyat.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne.
Ko ya ɗauko waya, ka ji mata suna cewa gata tana so su yi wato su hira, amma kuma ya ɗauko waya na dannawa.
Eh. Eh.
Babu tartibul aulawiyat.
Ka ce abin da asali ya samu kenan.
Shine ai bai gina kan wannan ba, da kaga an samu matsala.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
To kuma kaga kamar wannan ƙarƙashin hadisin da ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam magana cewa mutum ya ribaci lokacinsa kafin wato lokacin da yake da faraga, kafin lokacin da zai sai zama yana da shugul yana ciki.
Eh. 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 Kafin wato rashin lokacin, eh. Gaskiya ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi dama ya ce lafiya da kuma wato abin nan da lokaci, mutane da yawa suna asarar su.
Eh. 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 Da lokaci wato suna ni'ima ce da mutane dama suke halaka a kai.
Eh, hadisin al-Imam al-Bukhari ba, rahimahullah. To ka gani, to saboda mai rashin wannan tsarin lokacin da wannan rashin tartibul aulawiyat.
Mm, na'am. Mm. Kuma ka san da a ce mutane suna kallon tarihi na magabata, da sai su tarar magabatan nan da muke alfahari da su duka a samartarsu suka wato gina kansu, suka kuma yi abin da al'umma suke amfana da su har yau.
Yawwa, eh. Na'am, eh, tabbas. Na'am. Na'am, tabbas.
Mu kuma yanzu ba abin da muke yi, sai ka ga namiji saurayi ko mace budurwa ba manufa ta je social media tana zage-zage, ko matashi wani ma da sunan addini zai je ta zage-zage ba manufa da sauransu, wanda da a ce talifi zai yi, wallafa littafi zai ko ya tara ɗalibai guda 10 ya karantar da su addini yadda ya kamata, ingantaccen addini, ya fiye zo ya ta wannan surutun.
Babu. Na'am, tabbas. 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 Na'am. Na'am, eh.
Duk da wani abun dole ne, wani abun kaza ne, amma yana da kyau kamar yadda kai ishara mu dinga lura da abin da ya fi dacewa, sannan abin da ya fi dacewa, sannan abin da ya fi dacewa.
Yafi. Yawwa, eh. Na'am. Yawwa, sannan abin da ya fi dacewa. Kada a lokacin da ya kamata ka yi abin da yake ga abin da ya kamata ka yi, sai ka ɗauko wani abin wanda kuma wannan shine lokacinsa ne kuma ya fi muhimmanci, sai ya zama ka shigo da wani abu cikin wani abu.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. To bari mu tafi gaba ta gaba, duk da na ga kamar har yanzu ka da abin faɗa akan wannan gabar, amma akwai batun ƙwarewar da ka ambata.
Na'am. Na'am, eh, tabbas. Yawwa, eh.
Ban sani ba ko To bismillah.
Wala ce gaba ta uku ma. Yawwa, to kamar tanmiyatul mara, development na skills, wato abubuwa na ƙwarewa.
Eh, na'am. Mm.
Ya kamata matashi tun yana yaro ya zama an gino shi akan wannan abu.
Mm.
Ta yaya?
Na'am.
Abu na farko shine jikin matashi.
Mm. Haka ne.
Domin duk wani abu da ƙwarewa da matashi zai yi, da jikinsa zai yi.
Haka ne.
Walaƙila hannu ne, basirarsa ce kaza.
Eh. Eh.
To lokacin me ya kamata a ce ya zamo wato ya gina ƙwarewa a karan farko shine gangar jikinsa.
Mm.
Ta yaya gangar jikinsa zai ginu? Shine zama an koya mai yadda zai motsa wannan jikin, ya zamo ya samu lafiya, ya samu ƙwari a jikinsa.
Mm. Na'am. Haka ne.
In kana so gane cewa muna sakaci a wannan ɓangaren tun daga farko, ka kalli iyaye mata wani lokacin yadda suke yi in suna tafiya da yaro.
Mm. Mm.
Yaro ya fa iya tafiya, Malam Muhammad, da kafafunsa guda biyu, amma sai ka samu wai an ɗauko shi ana ganin kamar gata aka masa, an saba shi a wuya, an yi tafiyar minti 10 da shi.
Mm. Mm. Mm.
Wanda da an bar shi ya ɗan yi minti 1 sai a ɗauke shi, minti 2 sai a ɗauke shi.
Mm.
Amfanin wannan shine kan lokacin da matashi ya taso ya zama mai kasala.
Mm. Mm.
Kan lokacin da matashi ya taso, yau sai ga matashi dan tafiya nan da nan fa, tafiyar minti 5 sai ga sai ce sai ya hau babur, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza.
Mm. Eh. Eh. Mm. Haka ne.
Irin wannan zaka samu wani ko girma yi nan da nan, wallahi ba mota ba zai iya zuwa ba, saboda bai taso da wannan abin ba.
Eh. To
Iyaye kaga tun muna ƙanana, tun matashi yana ƙarami an mai illa.
ba eh. Ka ce irin rayuwar nan dai da ajabota suke yi.
Yawwa, eh, a Jebotas.
Kuma wani abin mamaki, wannan gaba ta sai ka je irin manyan supermarket ɗin nan, sai ka tarar irin iyayen nan masu ɗan abu a hannu, yaron su sun ɗauko shi da ƙafafun zai tafi, amma ya sa shi a keken da za a tura kaya.
Eh, yawwa. Na'am. Eh, ba burgewa ba ne, ba burgewa ba ne.
Ana ganin kamar wani abun burgewa ne. To.
Ƙasashen da suka ci gaba za ka samu ko aiki za su fita ga wannan ya tafi a ƙafa idan ana tafiya, wani yana da abin hawan, amma saboda me?
Mm, na'am.
Wannan motsa jikin. Kuma tun yana yaro za ka samu an taso da shi aka ya saba.
Na'am.
Amma mu saboda ana ganin kamar gata ake wa yaro ko na Allah, ba gata ba ne ba, kashe yaro ake.
Mm, na'am.
Sun irin dan koko ban ɗin koko da kake gani a cikin gida, haka ya sa ya buga can, ya tsalle can, ya tafi can.
Kuma wato mm, mm, haka ne.
Wannan yana da muhimmanci. Lokacin da yaro ya zamo ya taso, lokacin yana zama matashi, to sai ka samu ya taso da motsa jiki, jikinsa ya yi kwari, ya yi lafiya.
Eh. Eh. Mm,
Kuma zai rage wannan kuɗaɗen da muke kashewa yanzu a asibiti ba gaira babu dalili.
haka ne.
Wani lokacin ga an je asibiti a yi ta gwada mutum, sai ka ji an ce kawai depression ne ko kaza ne.
Eh. Gaskiya ne. Mm,
Yana da alaka da rashin motsa jiki wani lokacin.
mm. Ka san wai Malam Bahaushe da bana cewa lafiya uwar jiki.
Wani mutum lafiya uwar jiki, tabbas.
Akwai wato batun da kake akan harkar ƙwarewar nan, za ka tarar wato wani lokacin wasu da dama daga cikin matasa suna makaranta, wani kawai yana makaranta ne ba don wai ya samu ƙwarewa a wani mataki na daban ba, a kawai dai ya samu certificate, shi ma ya shigo labor market, ma'ana har ya shigo neman aiki ko na abu, ma'ana ana rayuwa Ba manufa, sannan kuma babu wani wato second plan, wani abu da zai yawa yawwa wanda duk suna cikin yawa.
Na'am, eh. Na'am, eh. Na'am. Na'am. Yauwa, wani abu ta so da shi, kamar misali ka ce ko ya koyi sana'ar hannu, wani abu yanda ko da ya gama karatu bai samu aiki ba, yauwa, sai ya zamo ya wannan wato mahara kenan wacce take ta ɓangaren abin da ya shafi kamar ka ce mihaniya, ta ɓangaren abin da ya shafi koyon sana'a.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Nan ma yana daga cikin illar da galibi ake wa matashi tun yana yaro, ka samu bai taso da abu na koyon sana'a ba, kuskure ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi sa lokacin da ya zamo kana tunanin kai a matsayin ka na mahaifi ya taso ya je level din jami'a, wataƙila kai kuma tsufa ya zo maka, bai iya sana'a kuma bai samu aiki ba, za ka yi
Mm. Gaskiya ne.
ka illata shi.
Gaskiya ne.
To amma lokacin da ya taso da wannan sana'ar, ko da bai samu aiki ba, raɗin da ake samu na zaman banza na matashi ya fara tunanin to tunda ban da sana'a yanzu bari in lalata dukiyar wani, bari ne kaza, bari na yi abin da bai dace ba, muna irga motoci yau da akan a bakin titi, wani abu makamanci inda ta so wannan abubuwan, ya kake tunanin zai yi ɗin nan?
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Kamar da muke gani yanzu. Eh. Zai zama to kamamme babu hanya.
Kuma sana'o'in nan ba suna da yawa, Allah baya hanawa, Allah baya hanawa, saboda ƙasar Allah tana da yalwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Mutum daga ya taka zai samu al'unguwar su za ka samu akwai gurin koyon sana'a, ma saboda girman kai ko kuma misali ba a gino shi akan wannan ba zai koya.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kuma ya taso na dan ƙarami fa fara koya gyaran babur ne, gyaran mota, za ka samu ya girma ba zai ji kunya ba. Abin da ya sa matashi ke jin kunya, Malam Muhammad, saboda ina ganin yanzu ya girma ba zai iya wannan ba, saboda bai gina akai ba, ba manufa.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Gaskiya ne. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun taɓa, ga lokaci na hararar mu.
Wannan manufar ya zama babu ita. Na'am, eh.
Ban sani ba ko za ka yi gaggawar shigar mana da muhimman abubuwan da ya kamata a ce mun taɓa a wannan tattaunawa ta mu, gudun kada mu tashi ba tare da mun taɓa dukkanin sassan da ya kamata a ce mun taɓa ba.
Na'am, eh. Eh, ke to bayan wannan kuma sai abin da ya shafi wato kamar fahimu qawaidil alaqat, abubuwa na zamantakewa.
Mm. Mm.
Wa ya kamata ya zama ka nuna yaron ka ya zama abokinsa, wanda ba a lura da wannan.
Mm. Kai abota da shi. Mm.
Duk abokin da ya kwaso, duk kawar ta kwaso, kawai kawo su gida suke, su je waje suna alaka da wani daban wanda bai kamata ta sun yi alaka da shi ba, sai kuma ka ji korafi yaro ya lalace, wani ya mai tasiri.
Mm. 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 Kaga wannan ma, eh, wannan na rusa tarbiyya cikin lokaci.
Yawwa, yana musu tarbiyya. Sannan misali a ƙarshen wannan zaka samu yanzu kamar matasa na korafi cewa ba sa iya riƙon aure, ba sa kaza.
Mm.
Shin an koya mai yanda ake gina alaka, cewa in wannan matarka ce ga yanda ake gina alaka da ita, ga abubuwan da ya kamata ka yi, da an koya matashi wannan?
Mm. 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 Na'am.
Idan ya zama alaka ta zama ba yanda za a yi sai an yanke ta, shin an koya matashi ya ake yanke alaka, wani matakai ake bi?
Mm.
Ba kawai yanzu daga ta mai laifi sai ce na sake ki saki uku, ko na sake ki saki biyu, ko kawai na sake ki, ko tafi gidanku.
Mm.
Sai an nuna mai duk waɗannan matakai ake bi. To wannan yana da muhimmanci.
Mm.
Gaba ta ƙarshe wato wacce take kamar wato akan wato yanda ya kamata a gina matashi ya zama matashi mai manufa, shine wato kamar zaɓen masa abin koyi, kamar ka ce ikhtiyarul qudwat, zaɓen masa role model, wa ya kamata ya zama abin koyinsa.
Mm. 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 Mm.
Yanzu matashi da zaka samu yana aski irin na mawaƙi wani, yana yin shiga irin ta mawaƙi ne, matasa su ne as down, su ne kaza.
Mm. Mm.
Tambayar da zaka shine, shin an zaɓen masa abin koyinsa a rayuwa?
Mm.
Wane ne role model ɗinsa?
Mm.
Ba zaɓen masa ba. To idan ya taso, idan ya girma ya zama matashi, me ya rage masa? Ya zaɓo da kansa. To bai duk wanda ya zaɓo fa, to kana saurin zargin sa, saboda tun asali ba a nuna masa cewa ya kamata ya zaɓa ba.
Na'am. Mm. Haka ne.
An nuna mai wanda ya kamata ya zaɓa, sai ga misali a nuna masa cewa ya kamata ya zamo misali zai iya ma zaga a nuna masa yana jin murya irin ta, bari mu ba da misali ya ce kuma a ce a nuna masa cewa ƙudwarsa ya zama kamar a Sheikh Abdulrahman Al-Sudais misali, a dinga sa mai karatukan sa yana ji.
Mm. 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 Wasu har sunan ma za su saka irin na wancan.
Yawwa, a sa wani ga suna yake sa zai kara taso ana ce mai Sudais Sudais yana abin nan, sai ga lokacin da ya taso ya girma, Allah kalla misali ka iya cewa wani ana kyauta masa zato kuma ya zama wani ne abin koyinsa.
Eh. Mm. Mm. Eh. Na'am, wataƙila likita kake so ya zama ka ce mai Dakta.
Yawwa, misali yawwa, Dakta, yawwa, misali ya zama an siyo masa irin wannan rigar kuma a dinga sako masa likitan yana misali shi a gidan TV, a maimakon a dinga saka wato fina-finai wanda ba ana kallon fina-finai wanda ba su dace ba, sai zama wannan yana kallon wannan matsayin abokin abun koyinsa, yana kwaikwayon rayuwarsa, sai gan abin nan.
Wataƙila injiniya kake so ya zama ka riƙa kiran shi injiniya tun yana yaro. Eh. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Na kuma a ce misali ya zama an gina shi akan sira Annabi sallama, ya zama shine wato kuduwarsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ga yaro ya taso yana kallon rayuwa ta Annabi sallama, wa kake tunanin zai koya?
Eh. Eh. Kaga sai a samu su Abubakar, a samu su Umar, a samu su Usman, a samu su Ali.
Yawa, su Umar wa to ka gani radiyallahu anhu.
Eh, ta wani malami ya ce kun sahabiyan, ma'ana ka zama sahabi. Kai ka san a title ɗin ba zai mutum ya zama sahabi ba, amma dai idan kana koyi yawwa da kyawun ɗabi'unsu da kuma wayannan su, dole ya zama na cewa ka tasirantu da su, kana yin ƙoƙarin aiki irin nasu.
Yawa, eh, yawa, ba zai yi ka zama sahabi amma dai kai koyi da yawa.
A ƙarshe, Malam Awal Bashir Suleiman Ausak, akwai wato ƙorafe-ƙorafe da ake fama da su, duk da cewa ɓarayin waya Allah ya mana maganin su, kusa za mu iya cewa abin ya yi ƙaranci sosai.
Na'am, Malam Muhammad. Ya lafa tabbas.
Ya lafa.
Yanzu kuma ana fama da barayin gine-gine, 'yan ganima yadda ake faɗa.
Tabbas. Na'am, tabbas. Eh, yan ganima ba su iya faɗa.
To wayannan matasa za a iya cewa kasancewar sun rayu a wani yanayi na rashin manufa suka tsinci kansu a wannan.
Na'am, eh.
A gurguje cikin dakika ɗaya, wani kira da wasiya za ka yi ga su wayannan matasa da iyaye da jagorori kafin mu kai ga karkarewa cikin minti ɗaya?
To kaga shi sa muka ce ya zamo an gino matashi, ya zama matashi mai manufa.
Na'am.
Inda duk waɗannan abubuwan da muka faɗa, bina'ul qana'at, abin da ya fara zuwa zuciyarsa shine kayan wani ne. Kaga me zuciya ta ginu, kyawawan ɗabi'u sun ginu, an gina shi akan cewa abu in dai ba na ba ne ba, ba zan taɓa ba.
Haka ne. Ba da iko.
Sai kuma ka tsallako misali lokaci, a wannan lokacin yana da wani abu mafi muhimmanci, ya zo yana sata. Sannan ka tsallako yawwa yawwa yana ta fasa rodi minti 20, 30, awa ɗaya, rodin da wata ya kila yi sai da shi, wanda sai da shi, to nan kuma wani abu zai faɗo, wani sana'a yake yi.
Wani kaga ya je ta fasa rodi ya yi minti 20 ko awa ɗaya yana fasa rodi. Eh.
Domin in yana da sana'a wadda take kawo masa kuɗin shiga, wani rodin nawa ne? Za ka samu rodi misali inci 6 ko inci kaza, naira nawa ne ma gaba ɗaya guda ɗaya, wanda har ya gama fasa ba lallai ya samu ka iya cewa rodi guda biyu ba. Kuɗin da kwata-kwata ba lallai ya wuce ya rufe ₦10,000 ba.
Haka ne.
Wanda in yana da wata sana'a mai ƙwari ko na abu makamanci kuma mara ƙwarin ci, to za ka samu ba shi da lokacin da ya tafi yana irin wannan abu. Wani za ka zance ƙarfe 2 dare, ƙarfe 2 dare, lokacin da ya kamata a ce ko bacci yake wataƙila ko na fulfule yake na dare, amma ka ya fita ƙarfe 2 dare.
Gaskiya ne. Eh. Ya hana kansa bacci. Eh, na'am. Ko ya nemi duniyar, ya nemi lahirar tare da duniyar.
To ka gani,
Eh, tunda Allah yana cewa ina masu roƙa a basa a wannan lokacin, shi kuma ya je barna.
to a ba su a wannan lokacin, to ya taɓarna, ya taɓarna, ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, na'am, to Allah ya shirya.
Amin, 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 amin.
Allah kuma ya sa waɗanda aka yi wannan shiri domin su sun ji, kuma da fatan za su amfana insha Allah ta'ala.
Na'am, amin, amin, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai Malam Awal Bashir Suleiman Ausak da wannan wato gagarumin ko gagarumin gudunmawa da ka ba da game da hanyoyin gina wato matasa masu manufa.
Na'am, na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance da Malam Awal Bashir Suleiman Ausak tsawon awa ɗaya, inda muka tattauna ta da shi game da maudu'in da yake da alaka da hanyoyin samar da matasa masu manufa. Kamar yadda muka gabatar, Malam Awal Bashir Suleiman ɗaya ne daga cikin matasa da ke rajin wato samar da matasa na gari, jagoranci na gari a cikin matasa. Muna godiya gare shi, kuma a madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da ta ɗauki nauyin kawo wannan shiri gare ku, da kuma ɗaukacin yanwa da suka kasance tare da mu domin hasko shirin zuwa gare ku, ni da na gabatar da shirin Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan za mu kasance a wani shirin insha Allah. Assalamu alaikum.
Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. A Afirka TV 3.